Salatu wassalam. Lokacin sallah yayi ko? Allah ya ƙara annabi daraja. Allah ya bar mu da annabi. Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar annabi. 12 tayi? Bi saura? Minti 5? To mu kwana a sama, a fadar Allah, alƙiyaman nan mu leƙa ta kaɗan. Allah subhanahu wata'ala zai tashi alƙiyama. Idan Allah ya tashi alƙiyama, farkon wanda Allah yake fara tasa shine mala'ika Israfilu. Yana tashinsa, yana sujjada, Allah ya ce, a'a, ya Israfilu, yau ba ranar sujjada bace ba. Ka yi busa, iyaran Jibrilu, Mika'ilu, Azra'ilu su fita. Suna fita, su faɗi su sujjada, Allah ya ce, a'a, ya Jibril, ba dan kowa na tashe ku ba sai dan ƙadarin Annabi Muhammadu. Jibril, aje aljanna, a ɗauko buraƙa, a ɗauko kayan asin da asin, a ɗauko rawani, a ɗauko kambi, a ɗauko takalmi, wannan takalmin guda ɗaya na ƙaga a taskata ta la ilaha illallah. Ya Jibril, shi kaɗai ne wannan takalmin, kafin shi ban ƙage wani ba, bayan shi kuma ban ƙaga ba, don kar a ce wani annabin ya sa ko zai sa, nasa ne shi kaɗai. A je duniya a taso man habibi Rasulullahi. Suna zuwa mala'ika Jibril, si gabas, yamma, kudu, arewa, ana neman rauda kabarin annabi ba a gani ba. Sai Allah ce, Jibril, ba tudun ƙasa za ku gani ba, a'a, za ku ga haske yana bulla, yana sama, yana ƙasa. Nan ne kabarin. Sai su zo a taƙaice saboda yanayin lokaci. An gane ai. Suna zuwa Jibril ya ce, ina daga daidai nan kansa. Mika'il tsaya daidai kafarsa, Azra'il tsaya damansa, ni Israfil ɗaya ɗaya damas. To Jibril, Mika'il ya ce tashe shi, ya ce a'a, Mika'il kai zaka tashe shi. Mika'il ya ce ba zan iya ba. Azra'ilu kai ka ɗaura, kai ka san yadda ka ɗauka, kai ka san yadda zaka dare shi. Azra'il ya ce a'a, na dai iya ɗauka, dawowa ban iya ba. Sai a ce to Israfilu, kai ne wanda ƙaho yake hannunka, ka yi busa iyaran annabi shi kaɗai ya fita. Ya ce a'a, a yi babu ruhinsa a cikin ƙahona. Kai Jibril, kai za ka tashe shi, ka ce mana annabi abokinka ne, amininka ne a duniya. So 24,000 kana zuwa wajen annabi, wani annabin so ɗaya ka je mar, wani so uku, wani so 10, wani so 50. Mai yawa shine Annabi Musa ɗan Imrana ka je masu 500. Shi ko annabi so 24,000. A wannan rana muryar masoyi ta faranta musu, ya ce a'a, haba Mika'ilu, saboda fa annabin Allah ya girmama ne ya bani stamping. Allah ya ce zi quwwatin inda zil arshil maki matsa'in. Haka Allah ya ce min duk in gama wannan biyayya yau rana ɗaya ne barinta ba zai yi ba. Allah ya ce kowace rana a wannan rana kai, Allah ya ce duk wanda zai tashi a firgita zai tashi kowaye. Amma in na tashe shi ya firgita, Allah zai shafe ni ne ya ƙago ni ya dasa a mukamina. Ina ɗan rirrita wannan maɓa'in ɗin. Sai Allah ya ce Jibril, ba za ku iya tashinsa ba, ku gafara, ya Muhammadu, ya Ahmadu, ƙun bi izini ana rabbuka, kabarin sai ya dare. Kawai an sai ya fito, Jibril ya kama nan kafaɗar annabi, Mika'il ya kama nan, su satulo annabi daga cikin kabarinsa, kamar an satile sabon gora daga cikin kwansansa, haka yake fita. Annabi yana ƙyalli, yana sheƙi, yana haske manzon Allah. Alayhi salatu wassalam, annabi yana fitowa ce Jibril, aina ummati, aina ummati, ina al'ummata, ina al'ummata. Jibril ya ce ya Ahmad, ka yi haƙuri, Allah bai tashi halitta ba baki ɗaya, mu huɗu ne ya tasa, Allah ya ce mu ma dan kai ya tashe mu. Ga buraka, ga takalmi, ga hula, ga riga, Allah ya ce ka sa za mu je fadarsa. Annabi ya sa, su tashi a sama, a sama za a tafi fadar Allah. Sai an yi nisa, an yi nisa, sai a je wani muƙami. Jibril, sai ya ga an sa haza muƙamuka ya Jibril, nan ne muƙaminka, daga nan ba inda za ka ƙetara. Sai Jibril ya ce, to alhamdulillah, Mika'ilu, Na sauke nauyin Allah, alhamdulillah. Allah ya ce nan ne muƙamina, Jibril, Mika'il ka kula. Ni a nan zan tsaya, Mika'il da Israfil da Azra'il su gaba, ai zama ai tafi a tafi, sai a je inda muƙamin Mika'il zai ƙare, shi ma ya tsaya a nan. To Azra'ilu ka kula, Azra'ilu ya tafi, shi ma a je a tsaya inda muƙaminsa zai ƙare. Israfilu fa saura shi, sai ya fara zagi da kirari, ya Ahmadu, al-yawma yawmaka, wannan ranar, ranar ka ce, wannan ranar sai yadda ka ce ai, wannan ranar sai yadda ka so, wanda ka haka fa Israfilu aje inda muƙaminsa zai tsaya, shi ma ya tsaya tak. Buraka sai ta gaba da annabi. Ita ma idan aka je ta tsaya a inda muƙaminta zai tsaya, sai an je ƙarshe sai Allah ya turo wata shimfiɗa ta taho war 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 war, tana zuwa ta shimfiɗa a gaban annabi, ta ce ya Ahmad arka alayya, hau kaina. Annabi ya hau kai ya daidaita, ta tashi ta tafi ta je inda muƙaminta zai tsaya. Kawai sai Allah ya turo la ilaha illallah. Wannan kalma idan ta taho daga nesa, wannan hakurin sai ya buɗe, ya buɗe, ya buɗe, yana zuwa sai ya haɗu da Muhammadu Rasulallah. Daman joninta ne, sai ta ɗauki annabi sai fadar Allah. Tana zuwa, Allah subhanahu ta'ala ya ɗau wannan kujerar da Allah ya ce, wasi'a kursiyu samawati wal ardi, ta yalwaci ƙasa ɗaya, biyu, uku, ta yalwaci ta bakwai, sama ta ɗaya zuwa ta bakwai, duk ta yalwace ta. Allah ya ce, ya Ahmad, ban ƙagi wannan kujera dan na zauna ba, hau kai ka zauna. Annabi ya hau kai ya zauna, Allah ya ɗaga annabi, ya cika annabi, ya girmama annabi. Sai annabi ya ce, ya Ahmad, kai, sai annabi ya ce, ya Ubangiji, aina ummati, aina ummati, aina ummati, ina al'ummata, ina al'ummata. Sai Allah ya ce, ya Ahmad, kai dai kana son al'umman nan ta kai ce kware da gaskiya Ubangiji. Wannan ranar, ranar ɗauki ba daɗi ce, ranar gudu, ranar tsayuwa, ranar karɓar sakamako. A wannan ranar ina tsoro ya Ubangiji. Sai Allah ya ce, me kake jin tsoro ya Ahmad? Ga ɗan makulli guda biyu, wanda ka ce ya tafi aljanna na aljanna ne ya tafi, magana ta ƙare, wanda ka ce tafi wuta ya tafi wuta ma ba sai an yi hisabi ba. Annabi alaihi salatu wassalam idan fa suka zauna da Allah a nan, kun san gwargwadon zaman da suke da Allah da annabi? Gwargwadon tun daga saukar annabi Adam zuwa duniya har zuwa ranar alkiyama, gwargwadon wannan tazarar shekarun ne. Haka fa Allah za su zauna da annabi. Mu kuma muna dandaba a ƙasa, Allah bai tashi halitta ba, daga Allah sai manzan Allah su fi ran. Haka fa annabi zai dinga cewa, ya Ubangiji, al'ummata, ya Allah ya ce, na yi musu kaza, na musu kaza. Ƙarshe sai annabi ya ce, ya Ubangiji, ina so ka bani hisabin al'ummata a hannuna. Sai Allah ya ce, a aya Ahmad, ka bar hisabinsu a hannuna. Na rufa musu asiri a duniya saboda kai, a nan ma zan rufa musu asiri. To fa Allah, amin dan annabi. To fa haka Allah zai taiwa annabi, ya taiwa annabi. Kai, sai Allah ya ga dama, sai Allah ce, ya Ahmad, in ka so, ka yarda, da izininka, ina so zan tashi alƙiyamata, ku ci fa matsayin annabi. Sai fa annabin ya so, sai annabi ya ce, to ya Ubangiji, ba zan hana ka ba, ka tashi al'ummarka, ka tashi halittarka kai. Sai Allah ya ce, to ya Ahmad, na gode. Haka fa annabi shi yasa hajiya, duk wacce za ta je lahira, ta tabbata ta yi guzurin manzan Allah. Kar a je lahira babu annabi. Allah, to ai idan aka je, Allah ya ce da me kika zo, ki ce na zo da annabi Muhammadu. Wallahi magana ta ƙare. Amma idan Allah ya kalla ya ga babu annabi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya bar mu da annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da annabi, amin. Wallahi, so ne mu kai ƙarfe magariba, amma yanayin lokaci Gashi an yi sallar azhar. To Allah ya ƙara mana annabi, Allah ya bar mu da annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da annabi alaihi salatu wasalam. Da wannan kalmomi nake cewa qul qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Alaihi salatu wassalam.